Assalamu alaikum jama'a masu kallon tashar Almansur TV, barka da warhaka. Barkan mu da kasancewa tare da ku a cikin shirin labaran mako na wannan lokaci. Idan yanzu ne kuka fara kallon wannan shiri, to ku dauna mu alamar ƙararrawa da kuma danna subscribe domin samun sauran shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun ɗora. Sunana Laminu Gwanda ke farin cikin gabatar muku da labaranmu na wannan lokaci. Da farko ga kanunsu. Al'ummar musulmi a sassa daban-daban na duniya na ci gaba da alhinin juyayin rashin shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sojojin ƙasar Guinea Bissau sun karɓe mulki daga hannun Umar Sissoco Embalo a ranar Larabar da ta gabata. A kwana a tashi, a tsohon shugaban ƙasar Nijar Tandja Mamadou ya cika shekaru 5 cur da rasuwa. Kamfanin Orano na ƙasar Faransa ya koka game da yadda hukumomin ƙasar Nijar ke ci gaba da fitar da karfen na uranium ma ba tare da sanin shi ba. Makarantar koyar da ilimin kiwon lafiya ta EPSP ta ɗauki nauyin kawo muku labaran Almansur TV. Ga labaran kamar da suke ɗaya bayan ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu haka al'ummar musulmi daga sassa daban-daban na duniya, musamman a yankunan ƙasar Hausa, na cikin juyayin alhinin rashin shehin malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya rasu a daren ranar Laraba wayewar garin Alhamis ɗin nan, a cikin wani yanayi da labarin ya bazuwa kamar wutar daji, inda jama'a da dama suke cikin juyayin rashin wannan malami, ko don saboda irin ɗimbin baiwar da Allah ya mashi ta isar da saƙon Allah ta hanyar Alƙur'ani mai girma a cikin tafsiransa daban-daban, da kuma irin baiwar da Allah ya baiwa malamin ta tsawon shekaru. Har ila yau, ɗaya daga cikin baiwar da Allah ya baiwa shahararren malamin na ɗariƙar Tijjaniya shine ya irin tarin zuri'a da Allah ya huwace mashi na daga ɗiya da jikoki, inda daga cikin ɗiyan nashi da dama daga cikin su ma su hardace Alƙur'ani mai girma, tasowarsu a cikin gidan malanta da kuma irin kulawar da suka samu daga irin tarbiyyar da suka samu ɓangaren ainihin shehu malamin marigayin ainihin wato baban nasu. Kawai zuwa yanzu dai al'umma daban-daban na isar da saƙon ta'aziyya da fatan Allah ya ji kan malamin. An kuma yi jana'izar shi ne a ranar Juma'ar nan a masallacinsa, inda ɗimbin mahalarta jana'izar daga sassa daban-daban na tarayyar Najeriya da ma na wasu ƙasashen suka halarta. A cikin manyan masu mukaman da suka halarci wannan jana'iza akwai ya ministoci da gwamnoni da 'yan majalisa da ma dai sauran al'umma. Shi da marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya shafe tsawon shekaru da dama daga cikin fiye da shekaru 100 na rayuwarsa yana da'awar addinin Musulunci, ya kasance ya shehin malami ne mai hazaƙa da ƙwazo da kuma hikimar isar da saƙon wa'azi. Ya rasu ya bar 'ya'ya da dama da jikoki daban-daban. Sai fatan Allah ya ji kansa, ya sa kwanciya hutawa ce, ya kyautata makomarsa. A ranar Laraba 23 ga watan Nuwamba ne sojojin ƙasar Guinea Bissau da ke yammacin nahiyar Afirka suka kifar da gwamnatin Umaru Sissoco Embalo a bisa wani juyin mulki da suka aiwatar, wanda a daidai lokacin da shi shugaban ke yunkurin sake samun wani sabon wa'adi ya karo na uku ne akan karagar shugabancin ƙasar suka sami nasarar kifar da shi. Kawai zuwa yanzu dai ya tuni jami'an sojan a ƙasar suka naɗa Janar Horta N'Tam a matsayin sabon shugaban ƙasar. A game da haka ga rahoton Abdulaziz Abdulhadi.
A ranar Laraba 26 ga watan Nuwamban 2025 da misalin ƙarfe 12 na rana, an ji ƙarar harbe-harbe kusa da fadar shugaban ƙasar Gini Bissau. Wannan ba shakka wani yunƙurin juyin mulki ne da ya yi nasara da sojoji suka yi wa shugaba Umaru Sissoco Embalo, wanda ya nemi wa'adi na uku. Haɗakar jami'an sojin da suka jagoranci kifar da mulkin sun yi wa kansu laƙabi da babban kwamitin soja don maido da tsari. Jami'an sojin sun bayyana cewa sun karɓa cikakken ikon ƙasar yayin da ake jiran sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki da aka gudanar a ranar Lahadi da ta gabata, 23 ga watan Nuwamban 2025. Sun dakatar da gudanar da zaɓen kuma sun rufe iyakokin ƙasar, duk da cewa an sake buɗe su daga baya. Waɗannan sojoji sun ba da sanarwa a hedikwatar rundunar soji a babban birnin Bissau, kamar yadda 'yan jaridar kamfanin dillancin labarai na AFP suka rawaito a wurin. Wannan majiya ta kuma bayyana cewa an tsare shugaban mai barin gado kuma yana samun kyakkyawar kulawa, duk da cewa daga baya an tabbatar da gudun hijirarsa a Senegal. Da farko an dakatar da dukkanin cibiyoyin gwamnati har zuwa wani lokaci.
Jim kaɗan bayan haka, sojoji sun sanar da sabon shugaban ƙasa, Janar Horta Intam, wanda aka rantsar a ranar Alhamis, a matsayin shugaban riƙon ƙwarya da kuma shugaban babban kwamitin soja don maido da tsari na tsawon shekara guda. A nata ɓangare, ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS ko CEDEAO, ta yi Allah wadai da karɓar ikon da soji suka yi, inda ta bayyana a cikin wata sanarwa cewa hakan wani babban naƙasu ne ga tsarin mulki kuma barazana ce kai tsaye ga zaman lafiyar ƙasar da ma yankin gaba ɗaya. Daga bisani suka tsaye da ƙasar daga zama mamba a ƙungiyar. Shugaba Umaru Sissoco Embalo ya tabbatar da cewa an kama shi kuma an kifar da mulkinsa. Wannan juyin mulki da wasu ke zargi a matsayin wanda aka shirya ya zo ne kwana guda kafin a fitar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki na 23 ga watan Nuwamba. Usman Sonko, Firayim Ministan Senegal, na ɗaya daga cikin waɗannan, yayin da ya bayyana hakan a gaban majalisar dokokin Senegal, yana mai cewa kowa ya san abin da ke faruwa a Gini Bissau shiri ne marar tushe. A cikin wata sanarwa a baya, Dias da Costa na jam'iyyar adawa ya yi kirarin shi ne ya lashe zaɓen, don haka yana kira ga hukumar zaɓen ta tabbatar masa da nasararsa. Abdulaziz Abdulhadi, Almansur TV.
Idan muka dawo a nan a gidan Nijar, shine cewar a ranar 24 ga watan Nuwamban nan ne tsohon shugaban ƙasar Mamadu Tanja, wanda aka fi sani da Baba Tanja, ke cika shekaru 5 da rasuwa. Shin kuma kowane ne ya Malama Tanja Mamadu? A game da haka ga rahoton da Malama Maimuna Ibrahim ta haɗa mana.
An haifi Tanja a Maine Soroa na jihar Diffa a shekarar 1938. Ya fito daga ƙabilun Kanuri. Tanja shugaba ne, Laftanar Kanar a sojan Nijar, kuma ɗan siyasa. Ya kasance ministan harkokin cikin gida a lokacin shugabancin Janar Ali Saibu, sannan ya jagoranci murƙushe 'yan tawayen Abzinawa a shekarar 1990, yayin da Abzinawa ke neman a ba su haƙƙinsu daidai wa daida a fannin mulki. Tanja Mamadu ya halarci babban taron ƙasa cewa da Conférence Nationale Souveraine a shekarar 1991, wanda ya kafa tsarin jam'iyyu daban-daban, multipartism, kuma ya taka rawa mai mahimmanci wajen kafa mulkin jama'a wanda jama'a ke yi wa jama'a. Baba Tanja ya yi takara a zaɓukan shugaban ƙasa da dama, ciki har da zaɓen shugaban ƙasa a ranar 27 ga watan Fabrairu da ranar 30 ga watan Maris na shekarar 1993. A zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasa, Tanja ɗan takarar tsohuwar jam'iyya mai mulki ne, MNSD, ya samu kashi 34.22% na ƙuri'un da aka kaɗa, gabanin Muhammad Usman, ɗan takarar ƙawancen jam'iyyun adawa, wanda ya samu kashi 26.59%. Zaben shugaban ƙasa na Yuli na shekarar 1996 a lokacin shugaba Bare, inda ya samu matsayi na uku da kashi 15.65%. Zaben shugaban ƙasa na Nuwamba na 1999, wanda aka ce babu wani maguɗi a cikinsa, a lokacin Kwamanda Dauda Malam Wanke, Tanja ya samu kashi 32% na ƙuri'u a zagaye na farko, kuma ya doke tsohon Firaminista Mahamadou Issoufou a zagaye na biyu da kashi 90% na ƙuri'u. Haka ne Baba Tanja ya fara aiki a matsayin shugaban jamhuriyar Nijar a ranar 22 ga watan Disamba 1999. Ya ba da fifiko a shugabancinsa da farko a bisa sake kafa alaƙa da masu ba da lamuni na duniya domin tada komaɗar tattalin arziki tare da yaƙi da yunwa, haƙar man fetur tare da tace shi a cikin ƙasar Nijar. Wannan ya sa kafa matatar Soraz. A yayin zaɓen shugaban ƙasa na Nuwamba 2004, Tanja ya sake tsayawa takara a zagaye na farko, ya zo na ɗaya da kashi 40.7%, gabanin sauran 'yan takara biyar, kuma a zagaye na biyu ya doke Mahamadou Issoufou da kashi 65.5% na ƙuri'u, don haka ya samu wa'adi na biyu. Tun daga Fabrairun 2007, Nijar ta fuskanci sake kunno kai na tawayen Abzinawa. Ƙungiyar MNJ tana ganin cewa ba a mutunta yarjejeniyar 1995 ba, ta ɗauki makamai a kan gwamnati kuma ta nemi a yi shawarwari.
Tanja ya ƙi duk wata sasanta da mutanen MNJ, waɗanda ya kira 'yan fashi da masu fatauci. Ya ba da umarni ga sojoji su dawo da tsaro a arewacin Nijar. Tanja ya kasance shugaban ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa waɗanda Nijar ke cikinsu, musamman UEMOA da CEDEAO, cewa da ECOWAS. Bayan juyin mulkin 18 ga watan Fabrairun 2010 da sojoji suka kifa mulkin Tanja Mamadu a ƙarƙashin Janar Salou Djibo.
Kenan wato mulkin ƙasa a hannunsu yake.
An tsare shi a gidan mulki, daga bisani an mayar da Tanja zuwa gidan yarin Kwalo a Janairun 2011. Wata guda bayan Mahamadou Issoufou ya hau mulki bayan zaɓen shugaban ƙasa na 31 ga watan Janairu da kuma 12 ga watan Maris ɗin 2011 da kotun ɗaukaka ƙara ta Yamai ta yi watsi da dukkan tuhume-tuhumen da ake wa Tanja. An janye shari'o'in kuma an sake shi a ranar 10 ga watan Mayun 2011. Muhammadu Tanja ya rasu a ranar 24 ga watan Nuwamba 2020 a Yamai, yana da shekaru 82. A yau an cika shekaru 5 da rasuwarsa. Maimuna Ibrahim, Almansur TV.
Shugabancin ƙasa. Wai wato ni hankali na can ne. Duniya kalilan ne.
A cikin wata sanarwa da suka fitar a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, wato dai 24 ga watan nan na Nuwamba, kamfanin haƙar ƙarfen uranium na Orano na ƙasar Faransa ya nuna damuwa tare da ƙalubalantar matakin hukumomin mulkin sojan ƙasar Nijar na fitar da ajiyayyar ainihin wato ma'adanar ƙarfen na uranium da ke ajiye a cikin wata ma'adana a Somaïr zuwa ƙasar waje. A game da haka, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyoyin farar hula, musamman ga jagoran ƙungiyar farar hula ta Kodaye a reshen Maraɗi, Malam Abdu Dannaito, ya yi Allah wadai ma da kamfanin baki ɗaya tare da yin fatali da abin da suke zargin gwamnatin da yi, inda ya ƙara da cewar ya kamata gwamnatin ta Nijar ta yi kunnen uwar shegu da su, ta ci gaba da aiwatar da aikinta da zai amfani 'yan ƙasa.
Fiye da shekara 50 suna cikin ƙasarmu suna cutar mu. Kaji wani abu da ake ce maholki, to maholki ne suke. Saboda ba ka zawa kana cutar mutum. Yanzu da Allah ya sa idanunmu suka buɗe kuma muka nemi haƙƙinmu, wasu ce wai mun ɗauka ba da izinin su ba. To nasu ne, na ƙasanmu ne, na ƙarƙashin ƙasanmu ne. An zo kuma su sun ce sun tahe su sun rabu da wannan aiki. Nijar ta ci gaba da aiki. Kenan in duk abin da ya samu na Nijar ne. Kenan ba su da bakin magana bisa ga wannan. Na ji har suna wani muhalki, har suna wani tunani, suna cewa wai an yi shari'a, waye mamu shari'a, da wa za mu shari'a, da aka yi mi kuma. Wannan kotun wanda suke faɗin ta yi shari'a, ka taɓa ganin inda mutum shi aka malaihi kuma shi ke shari'a ya yanke hukunci? To irin haka ne aka yi wata kotu ce wadda aka ce har Bankin Duniya tana ciki. To me ya gama Bankin Duniya da shari'a? Me ya kai ta wannan wurin? Ba a cewa har ta ce wai an ba Orano gaskiya, an ba Nijar rashin gaskiya, da aka yi mi. Mu yanzu abin da ma mu za mu yi, shugaba Tiani ya sa magabata wanda suke ƙwararri bisa ga wannan aiki su yi raskwana ɗin abin da wannan Oranon ta cuce mu shekaru fiye da 50, don dole sai sun maido mu shi. Don su bar dibin wai sun sha lalai, a'a, ba su sha lalai ba, har wannan abin sai an tuno shi, sai sun biya mu. 'Yan ƙasa kowa ya kwantar da hankalin shi, saboda wanda bai gane ban Allah ya mu shiga kawohin watsa labarai muna bayyana musu don su gane. Saboda duk wanda ya san yadda ake ciki ya san an cuci ƙasar nan, ya san an cuce mu mu 'yan Nijar. Ai shi yasa shugaban ƙasa Tiani ya ce wannan arziki na ƙasar Nijar ne. Za mu saida shi, za mu saida shi, za mu saida shi, sai da ya ambata su uku. Za mu saida mu duk wata ƙasa wadda ta yarda ta saye da daraja, za mu saida mata. Ai kaga mutane sun ɗan zanki gwadin misali. In an ɗauki tan 1000 lokacin na ita horon shi miliyan 550 take ba da, miliyan 550. Kuma shi ma na miliyan 550 kin nan sai ta ba mu rabi, ta riƙe mu rabi, wai mu ba mu iya kashewa ba. To yanzu wannan tan 1000 kin za a sayan shi miliyar 100 har da wani abu. Miliyar 100 har da wani abu, wanda da sannan rabin miliyar suke ba mu, yanzu gashi za a ba mu miliyar 100 har da wani abu. To insha Allah wannan zai kawo ci gaba, zai kawo tattalin arziki dangance da wannan abin da muke ciki wanda muke tonowa na ƙasarmu. In Allah ya yarda, 'yan Nijar za su jin daɗi, 'yan Nijar za su sanin abin da aka tono na ƙasarmu ya yi amfani ga 'yan ƙasa.
Duka-duka kuma da haka ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan mako na Almansur TV. Don haka a kasance tare da mu a ci gaba da kuma bibiyar wannan tasha A duk lokacin da damar hakan ta samu ta hanyar dangwala alamar subscribe ko kuma ƙararrawa domin samun sauran labarai da rahotanni da za mu kawo muku a nan gaba. A madadin dukkanin ma'aikatan Almansur TV, Lamini Gwanda ke cewa bisalam. Wasu na irin murmushin da mai wani ke. A ina ganin